Kai, kai, kai! Wa nake gani wancan kamar babanmu yana zidda mana da mutunci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Haba baba. Wannan me haka? Kana faɗa da yaron da kayi jika da shi? Kullum kai ne zidda mana mutunci a unguwa? Yanzu kuma me haɗa ka da wannan yaron wanda kayi jika da shi? Kai, me haɗa ku?
Ko kuma muna cikin buga ba, shi ma dole ya ansa mun abuna.
Inna
Tun jiya yake ta mun abun nan.
Inna lillahi. To kai baba, me za ka yi da wannan abun?
Kawai ni ki ƙyale ni, kawai wasa zan je in yi da shi.
Amma an yi tsohon banza, da Allah mu je gida. Haba baba, an yi tsohon banza. Abun kunya ne daban, na gobe daban. Dan Allah ka ga yara yanda suke bin mu. Sai mun fito, za mu je wani guri ka ga ana nuna mu. Fi sabilillah, wannan mutunci kake siyan mana ko rashin mutunci? Ba kanan ba kanan kamar ƙaramin yaro, da Allah mu je. To ga dai shi nan yau ma ya ƙara ɗauko wata magana, tsohon banza.
Dama irin wannan ne ba gaban da suke rena kabarin su.
Haba baba, nan idan na fita bakin layi, shagon farkon layi, shagon tsakiyar layi, shagon ƙarshen layi, a dinga nuna ni ana cewa ga yarinyar can babanta ya cika cin bashi.
Kai baba, kai baba, yanzu tun da ka saki mama a unguwar nan, wallahi baba, duk inda zani wallahi nuna ni ake, ana ga babanta ne mai aure saki a unguwar nan. Baba, kana ta zuban mana da aji. Dan Allah baba, wannan rayuwa ne?
Yanzu baba, ku duba ku gani, mu 15 a gidan nan, kowa uwar shi daban, kowa uwar shi daban. Abin da kake kana mana adalci, kana zubar mana da mutunci a unguwa.
Kai, ku dakata, everybody people look at my face. Kusan me kamata a yi? Ku tsaya ku tala man shi a mai dandaza.
Kai, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. An dan sami message ne fa.
Baba, kuma message?
Me kuma ne?
Kuma dai in bar da abinku, kun san baba da kakalan tsiya, bai yi boko ba ya ce sai yayi abin da yan boko suke. Wai mistake yake nufi.
Okay.
Mistake.
Okay, mistake ne.
To kuma me, tunda kun gane ba shikenan ba.
To jama'a, na dawo kanku ku yan comment. Dan Allah, idan babanku ne yake kalan wannan halin, wani kalan hukunci za ku mai? Kun san dai iyaye suna da daraja. Idan kun san ga kalan hukuncin da za a mai, ku sa mana a comment.
Ni Kano wani irin gari ne kan wai shi?
Haba dan Allah, me haka? Ya ina tsakiyar bacci na har na kai minti 90 ina bacci, ki zo gidan daga bacci.
A kashe, a kashe wancan abun, a kashe wancan abun.
Akan gobe ba ka haife ki? Eh, sun zan kashe.
Eh, ni mafici nake so. Kawai mafici zaka bani a fifita ni. Ah, wayo! An shiga uku. Ni kuma me ya kawo wannan abin haka?
Wannan hasken wutar NEPA ne fa.
Allah ya isa na ban yafe ba. Ni da zan ga kwan a ci balbal ko kuma in ga na kendir ko kuma na fitila. Ya na ga wannan? Wayo! Gini zai rikito min.
Ke?
Eh.
Tsaya mana.
Gini.
Gini?
Eh, wannan abin na kai gini ne.
To kashin awa kake so ki ga ki ga gini ba?
Kara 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 kara. Ai kai ne kake so ka yi, to wallahi ba zan mutu ba. Alƙur'an ba zan mutu ba. Sai dai kai ka mutu. Shi ne ka ɗauko ni daga ƙauye ka kawo ni nan gidan firiza, a cikin firiza fa nake. Eh. Wayo, zafi ne kai ni, fifita ni. Zafi ne kai
To yake buɗe, ai yake buɗe ki sha AC.
Fifita ni, fifita ni. Ina cika fifita ni.
A ki buɗe ki sha AC dai. Ki buɗe ki sha iska.
A'a. Ba na buɗe ba. Sai da safe.
Ina safe?
Eh.
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.